Akramakallahu, ko akwai wata addu'a da ake yi bayan an kammala alwala?
Duk wanda ya yi alwalla, thumma qala, sannan ya ce bayan ya kammala alwalla, ba an sunnanta addu'a bayan alwalla ba? Wace addu'a kun ka sani bayan kammala alwalla? Ashhadu an la ilaha illallah illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina.
Waja'alni min ibadika salihina.
Waj'alni min ibadika salihina bai inganta ba. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, kawai sai ka tsaya nan. Ruwaya da ta zo da min ibadika salihin ba ta tabbata ba. Ba a aiki ko da ba a bauta ma Allah da abin da bai tabbata. Eh? Madalla. Ita kun ka sani ko? To duk wanda ya alwala kammalalla ya karanta wannan addu'a kawari. Yanka ce za a buɗe mai ƙofofin aljanna guda takwas. Dama aljanna ƙofa nawa gare ta? Ƙofa takwas. Annabi ce duk wanda ya alwala cikakkiya yayi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin.
Akramakallahu, to duk wanda ya yi alwala ya kammala yayi wannan addu'an, wani irin sakamako yake da shi a wurin Ubangiji?
Annabi ce za a buɗe mai ƙofofin aljanna takwas, a ce ya zaɓi wanda yake so ya shiga aljanna ciki. Yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga aljanna ta kowaccen su cikin ƙofofin nan yake so. Eh? To wurin addu'a sai shedan ya kawo wasu abubuwa don ya hana muku samun lada.
To akramakallahu, ina ga wanda suke sa ruwa a baki su daga ido sama suna yin addu'ar kuma, su kuma a ina suka samo hakan a cikin addini?
Duk ƙari, duk ayyukan shedan ne. Duk ba su tabbata ba. Bayan ka ƙare sannan ka yi tuttutu, ka tofa miyau, ka tofa yawu, duk waɗanda ba su tabbata ba. Abinda kawai annabi ya ce bayan ka ƙara arwallarka ka ce haka nan, ba sai ka kalli sama ba, ba sai ka yi ishara da yatsa ba, ba sai ka sa ruwa cikin baki ba, ba sai ka yi tofi ba. Duk waɗannan ƙari ne, ku hishe su. Kun hishe su? To kowa yawa annabi salati, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Duk abin da bai tabbata ga manzon Allah bai kamata mu bauta ma Allah da shi ba. Shine hikimar aiko manzon Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillahi. Ba mu taɓa aiko wani manzo ba, ko ba wanga da shugaban su ba. Ba wani manzo da mun ka taɓa aikowa sai don a yi mai da'a. To ina da'a take kai abin da manzon nan bai ce ba? Kai da'a, kai gaban kanka, kai ka kirkiro ko wani ya kirkiro ma ka bi, ba manzon nan ba, baka zama mai da'a. Da'a kam ka tsaya sau da kafa sai wa da wannan da kakewa da'a, sai abin da ya ce, sai abin da ya bayyana. To Allah ya ƙara ba annabi tsira da aminci. To shi da yanzu ga wata sabuwar addu'a nan, yace wa man tawadda, wanda ya alwala, thumma qala, sannan ya faɗi wannan addu'ar, yace subhanakallahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbatar maka ya Allah tare da gode maka, la ilaha illa anta, ba wani abin bauta da gaskiya sai kai, astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilayka, kuma ina tuba zuwa gare ka. Kaga wannan addu'a tana daga cikin addu'o'in da ake yi bayan kammala alwala. Ashe ba waccan ba ɗaya ce ba, waccan ta tabbata, wannan ma ta tabbata. To wane ne ahli sunna? Wanda sadda duk sunna ta zo mutanawwi'a ya ɗana kowace, yau in ka yi wagga, gobe ka yi wagga. Don haka yau in ka yi alwala kai ashhadu an la ilaha illallah, allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minat mutatahhirin. Gobe in ka yi sai ka yi wannan subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shi aka zama ahli su ka raya kowace daga sunna. Kun fahimta? Duk wanda ya yi alwala ya karanta wannan addu'ar, kutiba, za a rubuta ladar wannan addu'a fi raƙin, cikin takarda. Za a samu takarda, takarda ta haske, fi sahifatin min nurin. Za a rubuta ladar wannan addu'a cikin takarda. Thumma dubi'a, sannan a rufe takardar nan bi ɗabi'in, da marufi, a sa ta cikin envelope. Ba shine marufin takarda ba? Falam yukusar, ba za a buɗe ba. Takarda karya ta ake yi ko buɗe ta ake yi? Buɗe ta ake yi. Don haka duk da yayi amfani da kasarun na karyawa, tunda mun san takarda ba karya ta ake, buɗe ta ake yi. Kaga sai mu fassara kasarun nan bi ma'ana falam yuftah. Falam yukusar, ba za a buɗe takardar nan ba ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alƙiyama. Sannan za a buɗewa a ce mai ga ladarka, sai a aza mai ga sikeli. Saboda muhimmancin ladar, ba a son ta sha iska. Da an rubuta sai a rufe, a sa cikin envelope, a kai a aji.
Sai gobe kiyama za a buɗe a ce ga ladarka. Ina na samu ga lada? A ce ka tuna kayi alwala, ka karanta la ilaha illallah wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha har zuwa ƙarshe, to ladar ta ce. Ina fatar kun fahimta. Yace rawahul Hakim, Imam Hakim ya rawaito shi, wa qala, ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, ala shart Muslim, ya zo akan sharadin Muslim. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi, ya tabbata kenan ko.